Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya gabaki ɗaya. Yau ni Musbahu Kano YouTube ga sarki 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 Ali Kanin Bello maza, wanda yau ga shi a cikin gidan wannan TV namu. Da yawa mutane kuna yin wato comment a gidan wannan TV, kuke cewa wai yaushe Ali Kanin Bello zai zo wannan gidan TV namu. Kun ga 'yan dambe daban-daban da yawa wanda suka zo, kun ga Dogo Mai Takwasara, kun ga Garkuwar Cindo, kun ga Alasan, kun ga Ramadan, kun ga kowa ma, Sarki Ali Kanin Bello ne bai zo ba. To yau ga Sarki Ali Kanin Bello a cikin gidan wannan TV, da wanda yake son ganin sarki yau ga sarki. Sarki, barkan ka da zuwa.
Barkan ka dai, Musbahu.
To sarki, akwai masoyanka. Sarki, kana da dubban masoya wanda ma kai kanka baka san ma a inda suke ba sarki. Sai dai kawai wani wanda ka sani ko da labari ka ji wani ko ka abin nan. Akwai babban masoyinka Shehu Sani wanda yake garin Abuja, wanda ya ce a baka ₦5,000. Sarki, wannan 5,000 da Shehu Sani ya baka akalla ta kusan wata ɗaya. To sarki bai zo ka jihar Kano ba, in ma ya zo sai dai a sharon tsuntsaye sarki ya fita. Shehu Sani ya ce Musbahu ga ₦5,000, da Allah gayyato mana Sarki Ali Kanin Bello in zo gidan TV a bawa sarki wannan ₦5,000. Sarki, me zaka ce wa da Shehu Sani da wannan sako da ya baka na ₦5,000?
Yau, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Najeriya da duniya dai gaba ɗaya masu kallon mu, ina ma kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato da fatan duk kowa ya wuni lafiya. Sunana Ali Kanin Bello. To, ina wa Allah godiya da Allah kawo da wannan ranar mai albarka, yau na shigo cikin wannan gidan rediyo mai albarka. To, wannan bawan Allah da ya bani saƙo, ni babu abin da zan cewa tun jiya da ka gaya man daɗi da raƙumi ne. Saboda shi duk masoyi wanda zai ɗauka abu ya baka, ya ce a baka, yana son ka ne kuma yana ƙaunar ka. Ina alfahari da wannan bawan Allah wanda ya turo saƙo. Ina yi mai roƙon Allah ya saka mai da alheri, Allah ka lunka mai ninkin ba ninkin. Mu kuma Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya, mu faranta musu rai saboda muna tare da su.
Gaskiya ne. To Sarki Ali Kanin Bello, da yawa wanda suke cewa sarki fa sarautar nan taka sarki ka huta da yawa sarki. Wai tunda Ali ya ci sarautar nan, in dai ba irin wasa haka ya kama na competition na waye ba, sarki baya wasa yadda ya kamata. Ko me sarki zai ce wa masu faɗa masoya?
Assalamu alaikum. Abin da ka so mutane su gane, wasa tana da lokaci. Komai na da lokaci. Ni na farko na tashi ƙauye. Kuma da na tashi ƙauye na cimma gidan mu ana aiki. Sannan ni ba ni kaɗai nake ba. Kuma na zo na shiga wannan sana'a kuma Allah ya taimake ni, Allah ya sa mata albarka. Allah ya sa mata albarka ta je gaba. To kuma ya kamata lokacin da aka ce an je gaba to ka koma ƙauye kuma ka nema. Saboda yanzu rayuwa ta koma ba mu talakawa ba, masu kuɗin kowa noma yake. To idan shi na ɗan lokaci ya yi nika bari in je gida in yi noma, saboda abinci in dai ka ce ka sayi nawa za ka sayi, ga iyali ga ƴan uwa ga uwaye, to nawa za ka ci? To amma ka koma kan noma sai ka ciyar da kanka kuma ka taimaki wasu. To abin da ya sake na koma gida wani bi ina aiki, sai wani lokaci kuma duba in zo. Kaji abin da
Gaskiya ne. To sarki, da yawa mutane sun ga wasanninka a baya wanda suka gabata, musamman wani dambe ma da ya matsa hazo wanda aka ga dambe wanda ya haɗa ku dambe Jamus da Jamus da kai da Alhassan, wanda abin mamaki wannan dambe da ya haɗu sarki an ga bayan Alhassan ya buge sarki, sarki ya tsaya ya riƙe baki na ta mamaki. Wai sarki, me kake mamaki a wannan lokaci?
Musbahu, wannan lambar ni ba wanda kai wannan magana ba, ai ban ma sai aka tambayar nan magana. Ka gane, duk wanda ya san dambe na ya kalli dambe na ya san ba haka damben yake ba. Damben dai in ana sallah ba a magana. Saboda in an ka ce in na faɗa ma mutane abin da ka faruwa daga ci da wannan wasan, to za su nuna abin nan ba a kyauta ba ko ba a yi man abin da ya kamata ba. To amma kuma duk wannan ni na riga na rungumi kaddara kuma na san da akwai gaba. Ai muna nan muna yi matsala a ce Ai an kai ba za a ƙara yi ba, ai ana nan ana yi, akwai gaba, sai mu haɗa gaba.
Wai da yawa an ce tun kan a taka damben wai Ali ka kare da damben, saboda tun lokacin da za a shiga wannan filin wasa Ali aka nuna kamar ka karaya, saboda wai kana faɗa amma kana cewa ai yaron mai ƙarfi ne. To amma ba mu sani ba ko Ali ganin ƙarfin yaron yayi ne ko kuma yaya ne, ba mu sani ba.
Mun ba wannan ƙarfi, yanzu akwai wanda yake da ƙarfi.
To a ka san to a zahiri ne gaskiya Ali ƙarfi ne kan ba a magana.
Ni na san wannan bai yi da ƙarfi kuma bai yi da iya dambe ba. Sannan mutane dibin da yadda suka dibin dambe na, sai suka dibi damben da muka da shi, suna diba ainihin yana daga saboda abin da yasa abin da gaba ya juya. Ka san duk abin da za ka yi sai ka haɗu da mutane, sai ka haɗu da masoya, ka haɗu da makiya. To kuma dai abubuwan ni ba na son in faɗi abubuwan da na tsakanin da shi, ka gane? Kai dai amma dai a haɗu gaba, amma ya yi ƙari na amma bai yi ƙari na ba, ina son Allah haɗa mu gaba tunda kuma za ta haɗa. Ina dan Warriors, ina dan Warriors. Kaga misali, amma dai misali ya fi ƙarfi na za a gani.
To da gaske ne Ali kana cewa mai ƙarfin ne sosai ko kuma?
Amma bai faɗa. Ni wallahi ban taɓa ce ma mai ƙarfi ba. Ni ƙarfi ni wa abin da ka so ka gane mu ba duk ƙarfi ne bai ƙarfi na ba.
To me ya razana ka da damben sa Ali?
Ni bai razana ba. Ni a dambe ne ma ni garan ni bai razana ba. Amma abu
To amma ai an ga da yawa inda kake yin damben ka ba haka kai ba, wanda ana ganin kamar ka zo babu laka a jikinka haka a mace saboda yaron, ko kuma daidai yaron dai an ga kamar ana Alasan a wannan time, kamar kuma shi ma ya amsa sunansa ya biyo sawunku, shi ma yana lokaci a lokaci. Ko wannan lokacin Ali ya gani ya ɗan razana da shi, shine masu kallo ba su
abin da naka so mutane su gane, Alasan ɗan dambe na na. A gidan Jamus ina cikin ɗan damben da nake alfahari da shi. Da shi Ramadan. Ga dai yaran nan suna nan suna tasowa. Misali abin da ka so gane, ni yanzu na tafi. Suna ka tahowa.
Haka ne.
Misali sannan ni yanzu ina koma gida in zauna. Idan mun ka zo muka yi dambe a lokacin, idan ni ce in buɗe jiki in yi dambe da shi. Misali idan nun mai rauni, kaga idan na tafi gida ba wani zai tare man baya. Ba na bin niyya. To ni wannan abin shi nika bibi, ba wai wani abu ba, wai dan yayi ƙari na ba ko dan yayi wani abu. Ni wallahi ba kan dan da ya ƙari na. Sai dai Allah ya baka sa'a. Ko ba gani ba, dan saboda ko ni ƙarin ka akwai wanda kai ya dambe kuma yi ka sa'a.
Haka ne.
Ko ba gane ba, amma dai ni dai ba sa yi ni ƙari ba. Ka gane? Sannan ni abin da dogara shi ganin da ni in ni wannan ne mai rauni kamar ba ko wani rauni kai na rauni saboda na gogunta ayyukan mu. Ko ba gane ba, to shi wannan ɗaya wannan abin da ka dibi ba wani abu.
To ka ce akwai ɗaga ƙafa dai a lamarin wasan.
Yawwa. Yawwa, dole in ɗaga mai ƙawa in dibi wani abu. Amma misali masu dibin cewa ya fi ƙarfi na ko ya wani abu, za a gani gaba shin ya fi ƙarfi na ko bai fi ƙarfi na ba, za a gani.
To gaba ba za ka ɗaga ƙafa ba kenan?
Eh, ai a dan ɗayan ɗaya ma mutanen shakkun cewa ya fi ƙarfi na za a yi dan ban. Ka gane?
Idan ta ƙara haɗawa.
Yawwa, tunda mutane na gani yanzu kamar misali ai ya fi ƙarfin Ali Kanin Bello ko ya yi wani abu, ko kuma shi yana takamar da ya fi ƙarfi na, amma shi yana ganin ya fi ƙarfi na ko yana yi wa ƴan dambe in dai kana ɗan hannu ka wallahi babu ɗan dambe da ya ƙarfi na sai in na ƙyale shi. Yawwa, amma in dai ya yi ƙarfi na amma bai ƙarfi na ba, za a gani next time in ta ƙara haɗawa. A yanzu akwai sauran wata ɗaya mu koma. Yanzu mai muna cikin hutu ko? Da za ta haɗa tana iya yiwuwa best ta haɗa mu ko gaba ta haɗa. To ya fi ƙarfi na an bai fi ƙarfi na ba za a gani.
Sarki Ali Ƙanin Bello, mun yi hira da 'yan dambe da yawa da dama. Akwai 'yan dambe wanda ana ganin yanzu ƙarfinsu ya kawo wanda za su kama sarki. To amma a ƙarshe da kansu sai ɗaya in ba zan manta ba, akwai wanda nake tambaya nake cewa to baka tsoron sarki in ya riƙume ka? Sai ce eh, sai dai ce kawai in ka riƙe sai dai Allah ya kiyaye, dan bai so ka riƙe shi. To wai shi Ali in ya riƙa, in dai Ali ya riƙa, Ali an ga baka saki sai ba mutum ya je ƙasar nan. Ko me sirrin wannan Ali?
To mu zuwa abin da ka so ka gane, duk wani ɗan dambe da ka je na cika baki to sai dai in ba mu haɗu ba. In ka ji wannan cewa Allah ya sa a kawo wani, sai dai in ban a wanda iska mai busawa ba yi na bayan Allah na babu ɗan damben da ya isa ya zo ga wuri wai in gudu. Kuma ni yanzu ban tsoron haɗuwa. Dole manya na hau na kai, dole su ma yaran da su hawa su kai.
Amma ko haka nan ba kowa ba wai kowa ne banza naka ba dambe ba. Akwai ɗan damben da zan ba dambe, akwai ɗan damben da bai isa an ba shi dambe ba. Komi in ko cewa kai na yi tsoro dan dai an san ba tsoro nake ba. Amma ka zo wani dambe da kai kana wani kuma ka ce idan da kai abu da yi.
Wari kamar ya wari?
To ɗan dambe kayan da ka sa yau gobe su za ka sa. Kayan da ka sa gobe jibi su za ka sa. To kuma ka zo ka ce ka kama ni wai idan da kai. To ai zancen banza ne. Amma na yi wani zan gogawa ko da yaro na in mun goga da shi a ce idan ne ya yi dambe da ɗan tashi.
Baka tunanin ka ce kayan da ya sa yau gobe, baka tunanin cewa ko bai ɗebo kayansa na gida ba ne ba da guda ɗaya ya riga ya baro garin da yake?
Ai yanzu harkar dambe ta wuce cewa ɗauka. Dambe ya kai lokaci kai yanzu mai cewa dambe duk wasu cewa wai dambe harkar banza ta ba su da hankali. Dambe ya kai inda ya kamata ya kai. Dambe ya wuce sanin kowa. Nan zuwa ga mutum da yana son ya shiga dambe sai ya cika form, ya cika takardu ne, sai an maka bincika kayan makaranta, sai an tambayi ko sai an bincika ƙwaƙwalwarka an kai ka asibiti kana da lafiya. Idan ka san za a ɗauka soja sai ka ga dambe ya dawo ka nan zuwa gaba. Ka gane?
Ka fara ganin alamun haka.
Na ga ni na ma dai. Na gani wala na yadda.
Kamar ta wani ɓangare kenan?
Yanzu ta wani ɓangaren da ka so mu gane yanzu na ɗaya misali za a ce ba wane dan banka da kai da wani 500,000. Da kuma ba a yi. Wani dan banka da wani 100,000 kaza. Da ba a yi.
Kuma sana'a ce mai kawo kuɗi.
Yawwa, sannan kuma yanzu an ka zo kuma suna shigo. Duk wata ɗan yaro ƙarami sai ga an ba shi naira 380,000. Da babban ɗan dambe sai ya yi dambe samu 5,000 ba. To kaga abin hawa hawa na abin da muka samu can gaba su ma ɗan tashi su ma za su haura ga abin da muka yi. Kaga abin da ka niyya. Yanzu dambe ya wuce wai wannan shiri da amma kai ɗan dambe mu ɗan dambe abin da ya zata akwai ɗan dambe wanda in ya samu gida zai kawo. Akwai ɗan dambe wanda in ya samu babu abin da ya damu da shi bayan ya yi shaye-shaye ya sai kaya masu kyau bai mura ba ya sa kaya masu kyau. In dai ya shaye-shaye ne ya makas ya ba budurwa ta yi makas shi kenan shi ganin yake ya biya. Bai san abin da uwata ta ci bata ci ba, ta sha bata sha ba, ta sa zane mai kyau bata sa zane mai kyau ba, baba ne ya sa zane mai kyau bai sa zane ya sa riga mai kyau bai sa riga mai kyau ba, shi bai damu ba. Shi dai dan bire ya kai ya za a yi a ci gaba ba za a ji gaba ba.
Sarki, mu ɗauko wata magana guda ɗaya. Sarki, kun yi dambe tun tasowar ku da Dogo Mai Takwasara kuke ta buga dambe har i wannan lokaci Allah ya kawo dama ake ta buga wannan dambe. Akwai takaddama da take ta faruwa. Wasu su ce Dogo Mai Takwasara shi yake bin Ali kisa yanzu. Wasu su ce Ali Ƙanin Bello shi ne yake bin Dogo kisa. Ko Ali zai gaya mana yanzu nawa da nawa suke da shi da Dogo Mai Takwasara?
To dambe na da Dogo Mai Takwasara ba tun na ba. Dambe na da Dogo Mai Takwasara mai dambe magana tun ana magana shekara 18. Inda muka fara dambe garin su wani ɗan gari wanda aka ce wa Makera. Nan muka fara dambe biyu. Kai sai da jera ba kisa bakwai bai mai kuɗa ba. Kisa bakwai.
Yema.
Da kisa bakwai.
Baka taɓa yi mai ba.
7-0. So guda na taɓa kawa shi. To amma an da yi mana bakwai ɗin nace ne duk ran da Allah ya sa na samu lagwanka. Akwai matsala. To kuma a cikin wannan lokacin ni ta buge shi, ni ta buge shi, ni ta buge shi, sai gashi kuma an zo don sarauta. Ina cikin buge shi sai ga kuma mun zo fana ya ƙofa faɗa da shi na sarauta. An kai wannan ƙazamin.
Ƙazamin wannan dambe.
Wannan ƙazamin. Yanzu tsakanin dambe da shi ina ganin ni ma kabi ne bashi, ba shi kabi na bashi.
A yanzu nufin ka duk ka biya bashin, kai ne yanzu kake bin sa.
A ni na biya shi bai bi na bashi. Ni gaskiya bai bi na bashi. Ta inda ka ga dai misali inda na buge shi, inda na fara buge shi damben festival Abuja. Mun ka bar Abuja muka zo gari mai albarka Katsina. Mun buge shi. Mun ka bar Katsina mun ka zo Maraba mu shanya shi.
Uku kenan.
Mun ka bar Maraba mun ka zo Kaduna mu kwashe shi.
Huɗu kenan.
Mun ka bar ina na kuma ba na Kano ba gaya wa na Kano ba.
Eh, na ji huɗu dai yanzu ka faɗa mana guda huɗu.
To sannan mun ka zo damben sarauta da ba shi wuta.
To biyar kenan.
Ka san Ta sannan ka yi mu damben sarauta ko muka ƙara yi mu bar shi.
Shida kenan. To yanzu ya biyo ka ɗaya kenan.
Ai ba ga ba.
To sai ina kenan?
Ai ban gama ba ko ba gane.
To shi ne kenan, eh. Ta.
Sannan mun zo dambe wani gari na muka zo dambe. Mun kai turmi guda yadda to abin da ya ɗan so ya kawo rigima sai nace ai haƙuri a raba dambe a buga ga abu a buga ga Ibadan. Sai nace to a raba mu da kuɗi saboda ai don muna gari guda ba magana gaba tsakanin.
Ibadan a Akinyele.
Ina ganin gaskiya dai na mace su ke na ɗaya daga ciki.
To yanzu a masu kallo da sauraron mu za su ce yanzu tsakanin Sarki Ali Kanin Bello da tsohon sarki Dogo Mai Takwasara kuna 6 da 7. Dogo ya yi wa Ali 7, Ali ya yi 6 kenan. A lissafin da ka ɗauko mana kenan. Kai aka biya guda ɗaya. A lissafin da ka ɗauko.
Gaskiya ina ganin shi ke bi na magana.
Amma kuma Ali, da yawa wasu suna kawo mun ji kaka don masarauta ta Kano. Da yawa wasu suna cewa Ali tun da yake a rayuwarsa bai taɓa shan wahala kamar yadda yawan nan dambe na sarauta na jihar Kano ba. Wasu kuma suna cewa damben ku da kai da sarki Garkuwar Cindo na Abuja shine wanda Sarki Ali Kanin Bello ya fi shan wuya. Me Ali zai ce wa masu sauraro?
Eh to abin da ya kawo wannan magana na ɗaya dai misali ko da muka to mana dambe da Dogo Mai Takwasara, duk wanda a jihar Kano ko in ce duk wanda a duniya inda ɗan kallon dambe na bai bani ɗaukar zai ci sarauta ba. Ka san shi kana naka Allah na nashi.
Haka ne.
Har dambe na da Garkuwar Cindo, har dambe na da shi Mai Takwasara babu wanda ya bar cewa zan ci. Babu shi. Saboda na ɗaya dai mun zo kai ɗaya na buge shi, kai biyu na buge shi, kai uku. Gurin ma ina jin takaici na sai ga ya bani ya haɗa mu da Dogo Mai Takwasara.
Ta.
Mun yi dambe da shi, mun yi dambe da ba mu taɓa yin dambe da shi ba. Shi ma ke ne bai taɓa sa tsammanin za mu yi irin wannan dambe. Kuma ni zo Allah ya bani sa'a na zo ni buge shi. Sannan shi ma na Garkuwar Cindo ba ta sa tsammanin zan buge shi ba. Da za a ma shiga na je da ya ce aka bar mu dambe ka ji wanda ma shiga ba ta kenan ba ta kuɗi.
An ce wai Ali har aman jini a wannan damben. Eh?
Ba magana a majini ka san duk abin da zaka samu, duk abin da ka samu cikin wahala Allah ya yi sa mai albarka.
Sa ma albarka.
Ka gane? Alhamdulillah ana damben sarauta, ana damben sarauta, ba taɓa yin damben sarauta, ba taɓa yin damben sarauta irin dambe na ba. Na yi dambe na buge wanda aka son buge. Ka ko shi a sarautar da ya buge a ta damben da buge.
A'a, wai a sarautar da yayi.
A sarautar da ya bai buge ba.
To yanzu Ali na ji ka faɗi wata magana. Ali ya ce ba taɓa yin damben sarautar da yayi ba. Mun ji sarki Garkuwar Cindo ya ce shi ma a sarautarsa tun da ake ba a taɓa yin sarauta irin tasa ba. Babu sarauta mai tarihi irin tasa.
To wace ita
Ya Ali ya hanga da wannan magana tasa?
abin da ka so ka gane ni lokacin da ni sarauta ta duk wani mai ɗan ɗan kwali ko duk wani mai ɗan ɗan dambe na buga dambe da shi. Ka gane? Shi kuma in ka bincika damban da muka yi da shi an yi damban gwamna na cire ni ina cewa ci sarauta kai ne. Damban gwamna na cire ni, damban gwamna na a damban sarauta na cire ni cire Ebola. Ka gane abin da niyya? Eh, tunda wannan ma damben da aka yi kawai dai a lokacin ka san an kana naka Allah na nashi.
Haka ne.
Tunan da aka ba a taɓa yin damban saye jihar Kano ba. Ko taɓa. To amma akwai ana haka an sa PDP cikin lamarin sai aka ce zan yi dan na dambe sai aka ce gobe sai na ƙara yin dambe. Na zo na yi dambe da sware wai na yi dambe da muricewa da shagon aleka na buge shi an ka taho an ka ce to za a yi dambe ana sa Ebola da Ebola da wannan su ci final sai aka ce to ni sai na yi dambe. Ni zo ni dambe kuma na faɗi.
Ya aka yi kasancewa da Ebola da Garkuwa ake so su je final?
Wannan Musbahu ni horon ɗan Litinin nake. Sannan na kai shekara 18 ina buga damben gasa. A damben gasa da an tsara damben gasa ba wai na gidan ɗan Litinin wala ko wani gidan da na tsara damben gasa na san abin da za a yi.
Kafin a yi ka san me za a yi.
Wallahi na san abin da za a yi. Da an tsara an ka zuba takarda an ka zuba an ka watsa wallahi na san abin da za a yi. Kuma na san ƙungiyar da za ta yi ta ce ta saka za ta ba da na san za ta yi da ta sa sai dai ce sai dai ka buga kana buga amma na san ba ba da za a yi.
To Ali, ka ce ka san me za a yi. Aljanu ne suke gaya ma ko kuma dai wani sirri ne daban?
To ai duk abin da ka yi da gobe da gobe ya kamata ka ci kana da. Ko ba gane ba na yi ɗaya na yi biyu na yi uku na yi gidan fiyalu ban san iyaka ba na yi gidan alazuma na yi gidan ɓambarewa na yi babu gidan da za a sa damben gasa wannan ba. Kuma duk inda za a zuwa na kai kusan shekara 7 ina maka damben gasa sai dai yanzu na biyu wani wuri yanzu na uku.
Kuma duk wani dambe za a yi, wani irin dambe za a yi wanda ka sani ba, babu shi. Illa babu shi.
Ali, kakka manta, kan mu manta tambayar da na ma ta baya, na ce a cikin wannan damba guda biyu wanne ne Ali ya fi shan wahala? Masu kallo suna nan suna bibiyan mu, suna so su tantance.
Gaskiya tsakani da Allah kowane na wahala.
Ko ne, amma dole za ka ɗauki guda ɗaya a ciki, Ali.
Kowane yana kawo tarihi. Kowane yana kawo tarihi.
Dan shi an ce wai wanda suke faɗa ko yan Ali bai manta ba, wai ina ji har aka yi ma naɗi wai baka san ma ana ma naɗi ba.
Biya.
Na sarauta da kace inda in ji.
Magana ba lokacin da na buge shi. Ka san ni masoya jihar Kano babu abin da ce musu bayan ce musu in musu godiya da sa albarka. Ni masoyan da aka nan jihar Kano ban ma san iyaka ba. A lokacin da na buge shi, wani na zowa na gaji din, wani na zowa sai ya tumaɗe sai ya haye.
Ya hau jikinka.
Yawwa, wani ya zo ya tumu ne ni, wani ya shaƙure ni, wani ya yi ƙaura ne, ka san masoya ya ka gane ko?
Eh, to me za baka kai bugu ba a nan?
Sai na a ka bugi masoyi. Ai a lokacin ko waya na wani zai riƙa, sai dai in na ji na sha waya in cije shi, amma magana wai in bige shi saboda eh eh ni in ga masoyi na ai bai yiwa.
Cizo kuma sarki da cizo? Haƙori sosai cizo? To kuma ka cije shi.
In ni cije saki na zai yi zai samu su ai to ko gane, amma ko ganin dambe na da garkuwar Cindo sai da mun kai dambe tun misalin 11 aka fara, sai ƙarfe 3 aka gama dambe.
Eh, eh, mm,
Ba ta kisa ba aka dawo a ga aka kuma ɗorawa.
mm,
Wannan dambe yana cikin rayuwa ta wanda ba zan taɓa manta da shi ba.
mm,
Don shi na duk cikin duniya inda babu ɗan da tsana iri. Duk duniya babu ɗan damben da kakkace min wai gashi.
mm,
Duk duniya babu ɗan damben da tsana in dai harkar dambe ta in ba wannan yaro ba.
mm, mm,
In dai dambe ne za a yi. A gidan dambe ne ko duniya ba ɗan da tsana in ba shi.
mm.
Amma kuma mun ta waje muna gaisawa mai yin
Saboda mai Ali ko saboda ya ɗan yi ma kashe-kashe kenan kawai.
ba magana kashe kashen da ya man ya man da ya mai.
To yanzu kuna nawa da nawa shi ma da shi?
Matsala ka buge ni ma ka bi ne bashi.
Yanzu haka kai kake bin sarki garkuwa ba shi?
Ka bincike ka biya ni ka bi ne bashi.
Mm.
Matsalar abu ni an kai abu ina bari ne da an yi na bari, amma ni ka bincike ni ka ma bi ne bashi.
Kana mantawa. Mm. Amma ala an ce kafin ka gano garkuwa ka sha wahala.
Yanzu kuma an yi wurin gama duk ɗan namun da ka ban wahala.
Mm.
To abin da ka so da masoya na kaka ga ɗan bello muna bani wahala, ko ka ce ala karan bello bai iya dambe ba, ko ka ce ala karan bello kaza kaza bai roƙon Allah, ko ka ce ni na a'a ka ƙyale ni.
Mm.
Lokacin ni ma zan samu sa'a ta yi, wallahi sai na zo ga gida ya ji an ce ga nan ta yi tsere wallahi.
Mm.
Amma kana ban wahala ina haƙuri ke taba kaga yi wala ya ban wahala.
Mm.
Na samu lago ne. Kaga mai tafasara ya ban wahala. Na samu lago ne. Garkocin da yayi lokacin da ba a yi lokacin da in taka nan bakano ma ce akai ba a yi sai dai ba wa yan sanda.
Mm.
Bambanci mutum zuwa final aka ce dole sai na ba wa yan sanda da ƙarfi da yaji dole na mai.
Mm.
To in zo yanzu da muna dole mutum a ce in mai babu shi. Shi in kai haƙuri babu abin da Allah bai kawo masa. In kai haƙuri ka sa haƙuri, in ka ji an ce ba a yanka ba a yanka wata sai a yanka.
Mm. Ali, daga lokacin da ka fara samun nasara an ce ka je jihar Katsina ka samu wani babban malami wanda ya ɗaure wa Ali gindi. An ce wai kai kake cewa ma a kira ma wani a haɗa ma don da shi. So an kirawo maka Ebola an ga ka bige shi bugu ɗaya. An kirawo maka Dogo Mai Takwasara an ga a Katsina ka fara bige Dogo. Sannan an kirawo Garkocin da shi ma an ga ka bige duk kusan lokaci guda. Wai Ali wannan malami naka wai a garin Katsina nan yake ko a ina yake ne?
Ni tsakanin da Katsina babu abin da ce muka Katsina bayan ce muka na gode na gode, Allah ya sa albarka, Allah ka ba mu tare.
Mm.
Kuma Allah ka bani ikon nima in wannan ta musu biyayya daidai gwargwado. A lokacin da ina Katsina, a lokacin bambanci mutane guda uku zuwa huɗu da ba zan taɓa manta da su ba rayuwa ta duniya, kuma abin sun kai ba zan taɓa biyan su ba.
Mm. Mm. Kamar waye?
A jihar Katsina.
Na'am.
Yawwa. Sannan kuma a jihar Daura ina da mutane waɗanda ba zan taɓa mancewa da mutanen Daura ba, ba zan taɓa mancewa da abin sun kai min ba.
Mm.
Kuma bai iya biyan mutanen Daura da mutanen Katsina, bai iya biyan su, sai dai Allah ya biya su. Sai dai ina roƙon Allah ka bani ikon kwatanta in yi musu biyayya daidai gwargwado, in zama ɗa in yi ta kumin jama'a.
Mm. Mm.
Amma abin sun kai ba zan taɓa manta ba. Su waɗannan gari biyu na riga na gama.
Mm. Su ma abin da ba za ka manta ba.
Yau in dai ba zan taɓa manta ba.
Mm.
Kaga dai Katsina ba gida na ta ba, amma in je kuɗin gida na haya uwa uba Daura. Daura in ni ce Daura alhamdulillah ba abin da ci Daura sai dai in ji kawai godiya da sa albarka.
Ali, a wannan ƙadamin ɓangaren Gurmaɗa, ɓangaren kudu, wani ɗan dambe ne Ali in zai yi dambe da shi Ali baya so saboda yana tunanin akwai wahala a cikin damben?
Wallahi babu ɗan damben da ka so.
Wasu suna harsashen cewa Yahayan Tarasa yana wahalar da Ali, ko in ce an ce ya yi wa Ali kashe-kashe kuma Ali bai rama ba. Yahayan Tarasa ya kuke da shi?
To abin da ka so ka gane, ɗan kallo ka san wannan da mantuwa. Yayin tana da ba da shi nika da yawa. Yayin tana da yayi na fara dambe kuma mutunci shi tsakanin da ni da yaya ne. Har gobe in je garin su muna gaisawa mu yi zumunci da muka yi wa maka.
Eh.
Ka ko san in dai yaro na dambe dan Allah ya da sana an gobe in ya zo gari in dai ban kama shi zai kama. Ko ba gane ba? Sannan ni na fara buge shi.
Shi Yahayan Tarasa.
Nan Kano baka gani ba? Nan Kano na buge shi ɗaya, na buge shi biyu. Ina ga na je birnin Kebbi na buge shi.
Uku kenan.
Yawwa. To kaga misali kuma shi kuma mun zo nan ruwa ya buge ni.
Ɗaya.
Mun zo Kano kuma again ya buge ni.
Biyu.
Sannan mun je can garin su. Ka san dambe in ya kawo rigima dai akwai damben da ya kawo rigima amma ba a ba da kisa ba.
Birnin Kebbi.
Tunda mun yi rogas, mun yi lagas, mun yi naƙas wurin in ja haka sai hannu na dangwala.
Shi ma.
To kaga ba a zagaya ba amma dai ina dole ne in sa tunda na hannu na taɓa ƙasa amma ba a zagaya ba.
Eh.
Muna uku da uku kaga misali ba magana a dibe ya yi za a dibe a ce ina tsoro ne ba magana wani tsoro.
Eh, uku da uku kenan kuke da shi. Eh. Da haka ne. Tunda kuna uku da uku da shi.
Sai dai amma a ce bai taɓa buge a ce ba taɓa buge shi ba. Shi ya fara buge ni. To nan na hankali na zai tashi amma ka iya buge ni, ni na buge shi.
Eh. Eh.
To kaga mi da kuma an bai zo garin nan in ban da kama shi ba zai kama da
Sarki, mu ɗauko ɗan dambe na ƙarshe, kusan maganar mu ta ƙarshe akan Bahagon Mai Bulala. Bahagon Mai Bulala an ga yaro ne shi ma, wanda daga lokacin da Bahagon Mai Bulala ya fara kama ka, akwai a baya da Ali ya yi maganar cewa wannan yaro kawai sai dai je nemi abokanan dambensa don bai iya bai imma. Sai ikon Allah dambe ya haɗa ka, sai kuma Allah ya ba yaron nasara, aka ga har ya buge Ali a wannan dambe da aka yi na farko. Dan da yawa wasu ma suna cewa wannan dambe da kuka yi Ali, ana cewa wai Ali ba a taɓa wa Ali kisa irin wannan ba. Amma me Ali zai ce da wannan dambe?
ni. To bawo mai bular da ya buge ni a lokacin kasan ita amana ba wanda ba ta bari ba wanda ka bari.
Haka.
A lokacin in ban manta ba ina da mai gida wanda muka dan samu matsala da shi kuma domin Allah yana daidai gwargwado gare ni sai muka dan samu matsala da shi sai na koma gida. Cikin iko Allah lokacin rasuwar marigayi Mamman ɗan Sa'ina, Allah ka ji gani Allah shi gafarta mai, sai je Sokoto sai aka kira mu da shi aka yi sasanci. A lokacin sai ya ce min sai na zo jihar Kano ko yana yahi min ne to babu damuwa. Ya tashi na je jihar Kano kuma cikin ikon Allah sai wannan ibtila'i ya faru da ni.
Na wannan dambe.
Na wannan dan kuma ban ce komai ba sai na shi da kai ne sai ce min na ƙara koma gida sai na koma gida kuma na dawo. Tun lokacin da na koma gida na dawo ga ƙara bige ni. To ita kisa ta ruwa take ni idan yaro ya buge ni in dai na taɓa buge ka kuma ga hanyar buge ni ana buge shi sai dai ban taɓa yin irin kisan shi da yayi.
Ni ne ma.
Kamar in ka taɓa ko ai kisan da ko kai mun duk kisan da zan yi mai sai ta sha ya tashi. Dan ana cewa kisa mummuna tana bai kisa kisa na guda ya kamata ce duk na biya abin da
Gaskiya ina ce ana ɗauko wato mummunan kisa a ce ai biya, a ce wannan kisan an ɗauke shi a guda biyar ko an ɗauke shi a guda bakwai, ka ce da an bashi ka fi zubewa.
ya yawwa to ni kaga na ba da yawwa yawwa ka gane. To kuma ni ban damu da wannan ba kuma a gane ɗin muna dambuwa da shi ya kuma muka gama dambuwa bai taɓa cin galaba kai na ba.
Eh. Shi
Shi Garkuwar Dutse.
Garkuwar Dutse? A wasu na cewa a Lagos kamar ya taɓa buge Ali.
Eh, ya buge ni Lagos.
A Lagos.
Eh, ya buge ni Lagos lalle.
Eh. To yanzu za a ce Ali kuma nawa da nawa kuke da shi kenan?
Shi yana ganin ya man kisa biyu ne da nan da Lagos.
Kisa biyu yayi ma. Da Lagos. Eh.
Amma gaskiya ni yanzu ban ɗauki yana goma in yi tafi da shi.
Kake buge shi.
Yawwa. Amma ni yanzu gaskiya ba ita ga shi.
Ne awa da ya dawo kudu ma ka buge shi?
Kudu ra'ayin tun da na koyi na ta buge shi.
Ka ta buge shi. To yanzu Ali misali ya za ka kwatanta akwai irin kisan kamar yadda ka faɗa, akwai kisan da Ali ya taɓa mishi wanda ya daidai da wanda kai da kanka ka faɗa ya ce ma babban kisa za ka haɗa.
Ai matsalar dai wayo gare matsalar duk ya gana ɗan kwaso shi in dai ya sa wanga sai zai ya a'a zai ya ke taɓa.
Eh. Zai da ka riƙe shi. Amma ana an ce wai kana riƙe badami ke ta lugubuta shi wanda da kansa mutum zai nemi guri ya kwanta.
Ni da madame da bahago
Amma ba hago ba ka iya riƙe ba hago ka dinga lugubuta shi kamar yadda kake lugubuta badami.
a waɗannan ni duk wanda ka gani riga sai dai in ba raga ba.
Eh.
Matsala ɗaya in ba raga ka ba.
Eh.
Amma in dai ni raka ka ba kuwa kuke wa ungo kai abin daga wallahi shiga.
To Ali, da yawa wasu suna ganin zaman Ali ma yanzu ya canja, dan an ga Ali da uwa baya jefawa, amma yanzu an ga Ali yana jefawa. Kuma in aka samu kuskure ka riƙe mutum shikenan sai a fara tafi an ce an tashi.
Ni wa matsalar da annan yaro in yadda shigo wa mata annabi shi bai ƙara albarka.
Eh. Kamar ya bai ƙara albarka.
Ai akwai wani birnin Kano yana cika baki.
Eh.
Shi ko yanzu ga asa da bine da albarka.
Eh.
Ko yanzu yanzu ga in yana gida sai mai gidan nan ne ce in yan wani suna ina ganin alamun nan suka yi.
Eh. Eh.
Sai ya ce to ko ya ce kana dan Abuja ce to dan Abuja bai hana mai zai dan mun. Sai an ka ce an sami ₦100,000 da niya bushin sallah sai na ƙyale shi.
Eh. Ta. Mm.
Ka san shi bai da abin da hannu. To lokacin da ya zo Kano na zo Kano sai mai gidan ya ce mata dan ya kama ka da kai da wani.
Eh.
Sai ce a na sani sai ya mi nan shi.
Ta. Eh. Eh.
Ashe yaron jira na yake in zo Kano.
A buga yamma.
Ka gane sai gashi na zo Kano barka annabi na ba da komai ɗaya daga sai dogon wando na.
Mm.
In baka manta ba kawai sai na ga yaro ana take da ki sai na ga yaro wanda. Ko ka manta shi.
Ya kama. Eh.
To duk ko sai na ga to ni yanzu dan irin wannan ya zo ya ce eh in yi tsoro ne ai da na yi tsoro ne sai in bar dambe.
Zai kama Ali. Eh.
Ni ne nake da ne na yi shi ƙarfi.
Ali kafai manta.
In dambe ce zai gado na yi shi gadon dambe.
Eh.
Don ni dan mahauta ne gaba da baya.
Eh.
Kaga ko mu aka gadon mu dambe.
Eh.
Shi ko sai dai ce bai lace na.
Eh.
Illa ni ba gado musu dambe ba shari'a gado musu.
Ah, to ai alin mu
Ai ni ba sai da ina zuwa ta wanda abin zo goma da ɓangaren su sun ga dambe.
Eh.
Amma bai lace zuwa ta wanda abin bai lace ai sannan aka saka da bai lace ka ta kai sharu.
Mm.
To zuwa mu tsoro da sun ka dawo ga harkar sun ka dawo dambe.
Suka da don ban.
Amma dai wai shi bai lace shi kana bai lace ka ce mini wai in tsoron ka. Kai ba kai tsoron ba ni tsoron ka.
Ali wancan kare an ja Ali fa ya ce da yaro yaro yaro, kuma sai aka ga yaron nan hannunsa ya zama babba. Ba ka tunanin yanzu bagon alkawoji da kai nasara ka bige shi a wannan damar da kuka yi, ba ka tunanin yaron yanzu yana nan yana ma shiri wanda so yake ya danƙe ka shi ba ya rama wannan kisa da kai?
Na a ana sallah ba a magana ni bari in ga ma dan ai tun daga bakon ga ko dutse duka na ba da ka san kace kana son dan madani daga ranar nan in ka shiga homa ta kuma shikenan sun yi
Mm. Eh. Ka katse. Sai a ta bugawa.
neman ka neme ni in neme ka mu tai dan Allah ya ban sa an bige ka.
Eh.
Ga dambe yaro na gara.
Mm.
Ga dan shekaru da komai ya san yaro na gara.
Mm.
Amma misali idan shi babu abin da bai kasanta babba na ai bige yaro, yaro na ai bige babba. Amma dai ga dambe shi ya san ni na haife shi ga dambe.
Mm.
Don auta ibiyar yaro auta ibiyar nan.
Mm.
To auta ibiyar shi kuma yaro na nan.
Ka ce dai kamar jika jika ne gurin.
Kaga jika na yawa. Ka gane ko?
To Ali, duba da yanayin lokaci, Ali, me zaka ce wa masoyanka na faɗin duniya gabaki ɗaya?
Na farko ina wa masoya na fatan alkhairi da kyakkyawan zato da fatan suna lafiya, kuma duk wani masoyi na wanda ni ne daidai da wanda ban wa daidai ba ina roƙo ne da ya yaye min. Sannan kuma ko da kana son wata magana da ni ko ni za ka binciko wannan gidan rediyon ka samu Musbahu YouTube za ka yi min magana, sannan za ka wa Musbahu magana, in ka wa Musbahu magana kamar ni kawo magana zai kira ni ya yi min magana saboda ina da lamba sai yana da lamba.
Mm. Gidan TV. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na Musbahu ina da wani mai gida a Huntuwa.
Mm.
Mai gidan nan kuma Allah ya haɗa mana shi kwana-kwanan nan.
Na'am.
Ka san an ka ce ɗan halabin manci alheri.
Haka ne.
Wallahi kwanan nan Allah ya haɗa da shi, Allah ya haɗa da shi ɗan Huntuwa.
Mm.
Ina zaune
Eh. Eh, sunansa Modibo Aminu ko?
Alhaji Modibo Aminu.
Aminu. Mm.
Wallahi wallahi ka gani nan ya taka rawar gani ga nan kaga da zan yi aure ya taka rawar gani ya taka rawar gani ya taka rawar gani.
Mm.
Ya koma da gida na ya rushe ya zo ya taka rawar gani ya taka rawar gani ya rawar gani.
Mm.
Sannan kuma kai ban masu yana kira ni.
Allah sarki.
Wallahi ban masu yana kira ni.
Mm.
Saboda ƙaunar da ya nuna man gaskiya kuma wallahi kuma madana.
Gurmaɗa ne. A'a.
Wallahi tallahi gurin madana.
To ko kuma dai Ali saboda ka ɗan taɓa cewa da za ka koma Gurmaɗa. Shi ne yake ƙaunarka.
A'a, ƙauna ne ta shi dai ina halaye na da ga ina mu'amala da jama'a ina wasa da da kowa.
Eh.
Wallahi shi ne kai ya ɗauke ni kamar ɗa ne gida ne babu inda ban zuwa. In ta inda iyali ne da yara ne muna ta wasa da ni je mutuwa.
Allah. Mm.
To kaga misali babu abin da ce mai ko da ma ina son in yi godiya da sa albarka da abubuwan da ya kai man ina godiya ina godiya.
Mm.
Kuma ina gaida mutanen Daura.
Mm.
Eh, Allah sani suka yi mawa ina tare da kai. Kaka ga gaban namanci daga ina tare.
Gaskiya ne.
Yawwa, sai da ƴan uwa da kowa da kowa da su Alhaji Abba Daura, su Alhaji Abba Katsina, suna nan, su Alhaji Sambo Giwa sai da Gwan, duk wanda tare su suna nan.
Duka kowa da kowa dai ana tare.
Kowa suna nan, ina tare da shi, ina ma kowa fata alkhairi.
Ali, abu na kusan ƙarshe a cikin wannan gidan TV namu akwai wato Umar Mai Kaji wanda yake Dukko Junction. Ya ce akwai wata gasa da ya kawo wanda duk wanda ya zo interview a gidan nan ya ce duk wanda ya ci wannan gasa akwai alƙawarin kaza ƙatuwa za a ba shi ya asuwaki da ita. Umar Mai Kaji da ke Dukko Junction hanyar shiga Mina ya ce a gaya wa Ali. Ali yana so ka gaya mana wannan gasa tasa, wai an ce mage bayan mage kuma mage gaban mage, wai wa'innan magen ƙwaya nawa ne?
Mage bayan mage mage gaban mage.
bayan mage kuma mage gaban mage, Eh, wai ƙwaya nawa ne?
Uku.
To Ali dai ya fada a wannan gasa. Alhaji Umar Mai Kaji da ke garin Mina, wannan gasar taka Ali Kanin Bello ma ya kasa ci.
An ce
Sarki garkocin da ya kasa ci.
mage gaban mage.
Mage bayan mage kuma mage gaban mage.
To ka gani ba uku, mage gaban mage ɗaya, mage gaban mage biyu, mage gaban mage uku, uku kenan.
To To Ali ya faɗi ne. Sarki ya ƙara faɗuwa, sarki guda biyu sun faɗi. Sarki garkocin da ya kasa cin wannan gasa.
Eh, ni yanzu to to kuma sarki da wanda kuma kira shi wa ya
Sarki Ali Kanin Bello ya kasa cin wannan gasa. Wannan kaza dai Alhaji a shi ma yana nan zai zo. Ya zo kwanaki to amma a lokacin ba a kawo gasar ba.
to ai ni kaga tun ai kamata ya yi tun shekaran da zaka kira na gaya muka ce akwai kaza akwai a to ai da kamata tun ce ka gaya ina ga tun ce suna ba ka ansa ni na iya ake zo to wuri ka
Eh, a ta tambaye wa rake Ali. A'a, kai da ake saka wadatar da Aliya. To duka duka masu kalmar sauraron mu a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da ni da sarki Ali Kanin Bello wanda kuka ji mu muka wannan tattaunawa. Kan ku manta ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Muna sayar da shaddodi da takalma da maganin sanyi da maganin basir. Akwai maganin sanyi mu ya kewaye ƙasashe da yawa. Muna sayar da maganin sanyi mu a garin Libya, akwai shi a Saudiya. Sannan idan ka dawo ƙasa Najeriya akwai maganin sanyi mu a Maiduguri, sannan akwai shi a Lagos, sannan akwai shi a Sokoto, sannan akwai shi a Abuja, sannan akwai shi a Nasarawa. Kar ku manta ku biyo mu insha Allah rabbi.
ba da ba musu Zamfara ba. Kai, Zamfara babban ƙasa ce.
Eh, eh, Zamfara.
Sai da aka ja Zamfara Zamfara tana gaban Kano.
Alhamdulillah. To akwai magana.
Yawwa.
Dama akwai magana da take so in yi akan Zamfara. Allah ya mantar da ni, gashi Alƙarin Bello ya tunasar da ni, na ji ya faɗo Zamfara.
Yawwa.
Masu kallon mu, mun je Zamfara a kwanakin baya, ba za mu manta ba. Mun yi yawo iya yawo ga baki ɗaya muna ta neman woce a garin Zamfara mun rasa woce.
Kai kai kai, bari bari bari.
Ƙarshe sai gurasa muka saman musu muka ɗan ba wasu 'yan Zamfara suka ci wanda woce ɗin nan mun rasa woce a garin Zamfara. A ƙarshe sai da za mu hawo mota mu tafi, wani bawan Allah shi kaɗai ya ce shi da ai abun kunya a zo Zamfara a rasa wuce.
Bashi bashi. Eh,
Ya biyo mu a mota, yana kan babur ya biyo mu, ya ce ta leda ya samo wannan wace ɗin ya ba mu. To wannan wace ɗin da ya bayar ya ce gashi a cikin mota, muka ce to jama'a ga wace.
eh, eh.
Wani bawan Allah ya yi belin 'yan Zamfara da program za mu yi fita a kan wace da muka rasa. To wannan bawan Allah da ya kawo wannan wace shi ya sa wanda sai ce ku ba kawo ba mai wannan program ba kan wace.
Eh, shi ce ku to ai da ku ga kuma yanzu hoce kuke ba gurasa ba.
Amma gurasa muke.
A'a, yanzu hoce kuke gurasa kuma ta da bambanci da hoce.
To eh, saboda me?
Sai yanzu gurasa dawa kuke, dawa da gurasa da ita.
A'a,
Mu kuma dawa aka hoce. Ka ga ba kada magana ba kai.
a'a.
Hoce da gurasa da dawa aka yi ne.
To to ya sunan gurasa?
Gurasa da dawa aka yi ta. Gurasa.
Eh, ka ce mun gurasa.
Gurasa dawa.
Ya sunan woce?
Hoce.
A'a, shi ma woce, woce daban, gurasa daban.
A'a, hoce dawa. A'a.
Mu ba mu ce da me ake kaza ba. Sunan woce daban, sunan gurasa daban.
Shin da ni aka yi gurasa? Da ni aka yi gurasa?
Zo yanzu ba mu zo wannan layin ba. Layin da ake tambaya da me ake kaza.
Ni da nake ce da ni da shi ɗaya ba da fulawa aka yin gurasa ba.
Eh, wa ya gaya ma ana yin eh,
To bisa haka na yanzu da dawa. Ni yanzu ba sai so ma ga sai ta dawa kawo ba.
A ta dawar ai ina ji wacce kuka fara ƙoƙarin ku koya ne ku ƴan Zamfara kuka kasa, ina ji ita kake ci. Amma mu a Kano dai in ka zo kowa ya san gurasa.
Ba har gobe
Da yaran mu ƴan Zariya su ma suna shigowa Kano cin gurasa.
har gobe in gaya ma.
To duka muna muku fatan alkhairi.
Ana magana Zamfara kamar kawo Kano.
Eh,
Ni ba ni son in ana kawo magana an kana ana magana manya kana kawo yara.
Su waye manya?
Zamfara.
Wacce abin da ya zama ruwa abincin ku kun rasa shi ka magana. Eh, kai yanzu nan gashi tun da ka zo nan ake kawo maka gurasa har baka so ka san barin Kano saboda cin gurasa da kake.
Ni yanzu
Eh, yanzu ko kai ka faɗa girman da kai a yanzu akan baya, ka ce ba dan Allah ya taimake ka fulawa gurasa nan da kake ci ba ba ka wannan girman ba.
a wata kalmar magana.
Masu kallon mu, ku biyo mu, mun gode, mu da sarki Ali Kanin Bello a wannan lokaci insha Allah mun gode.
Ina muku fata da kai eh, ya wuce, mun gode.
Wassalam.